Ramadan, Allah ka sa za mu ga Ramadana da ranmu da lafiyarmu. Yayan uwa, akwai ayyuka na bid'o'i da 'yan bid'a suke fara tallan su idan watan Ramadana ya zo. A ce rana kaza akwai sallah kaza, akwai wuridi kaza, akwai jan carbi kafa kaza, akwai falaki kaza, nasu kaza, sallah raka'a ta farko a jaqul huwallahu da alam tara kaifa, ma anzalallahu biha min sultan. Duk wannan ƙarya ce. Kar ka yadda ka tafi kana bauta wa mutane ka bar bautar Ubangijinka. Alhalin Allah shi ya halicce ka kuma dan kai masa bauta. Alhalin lokacin ibadar Allah ya tanade shi. Alhalin shi Allah shi zai biya ga wanda yayi nasa, amma ka tafi kana yin na wani. Duk mutumin da ya shar'anta maka abu ya ce kayi kaza, kafa kaza, yanayi kaza, kuma sai kai, to ka sani shi kaiwa ba Allah kaiwa ba. Karka ce to ai Qur'ani na karanta, an yadda Qur'ani na Allah ne, amma shi ya ce maka ka karanta nau'i kaza da salo kaza a wannan lokaci. An yadda sallah Allah ne ya ce ayi, amma ita wannan din da yanayinta da adadinta da yadda za a yi ta, shi Allah ne ya saka? Ubangiji ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu iyayen giji ne wanda su suke shar'anta musu addinin da ba mu muka ce ba. Da haka ka gane cewa ba a yin addini sai in Allah ne ya ce a yi. Ba a amfani da al'amuran Allah a canja su, a construction ɗinsu, kuma a koma ana bauta wa mutane da su. A'a, ana yin sallah ne ga Allah. Fasalli li rabbika wanhar. Kai sallah ga Ubangijinka kuma kai yanka gare shi. Sallah ga Ubangiji shine kai yadda ya ce, bisa ga tsarin da ya ce, bisa ga yadda ya koyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ware wani dare daga cikin dararen Ramadan ya ce ai sallah raka'a kaza a cikin sa ba, kuma qul huwallahu kaza, kuma alam tara kaifa kaza, kuma an gama a jawuridi kafa kaza. Manzo Allah bai taba wannan ba. Nana Aisha tace annabi sallar sa ɗaya ce ko a Ramadana ko a wajen Ramadana, baya wuce raka'a 11 a sallar dare. La fi Ramadana wa la fi ghairihi, ko a Ramadana ko a wajen Ramadana. To da haka wannan shine abin kiyayewa. Ubangiji kuma tayi da mu faqra'u ma tayassara min alqur'ani, ku karanta abin da ya sauka na Qur'ani. Da haka wani ya kayyade maka sai kaza sai kaza, babu wannan. Duk abin da ya sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya koyar da mu shine idan ba za mu iya dogon karatu ba, ko qul huwallahu muka yi sallar dare da ita, Allah zai karɓa. Da haka mu kiyayi wasu daga cikin mutane su zo suna shar'anta mana wasu abubuwa kuma muna biye musu. Wallahi za mu je lahira Allah ya ce bai san da wannan ba, ku tafi wajen waɗanda suka sa ku kuka yin, ku karɓi ladan ku a wajen su. To kaga asara da taɓewa ta tabbata ga nan. Da haka mu bi annabi sallallahu alaihi wasallama, kada mu bi soye-soyen zukatanmu, kada mu bi malamanmu cikin abin da ya saba wa shari'ar musulunci. Ba malamanmu Allah ya ce mu bi ba, banzan Allah Allah ya ce mu bi. Wa in tuti'uhu tahtadu. Muna bin malamanmu ne idan sun haɗa mu da annabi, amma da zarar suka kama gaban su to sai mu rabu da su. Su ma suna da haƙƙin mu faɗakar da su, mu musu hannunka mai sanda cewa kun saki hanya. In sun dawo fa lillahi alhamdu, in ba su dawo ba mu yi haza firaqu baini wa bainakum. Wannan shine gaskiya, wannan shine ƙauna, amma ba dukkanin wani abu da za mu ɗauka koma bayan haka ba. Idan ƙauna ce ta sa yau ka saki sunnar manzo Allah ka bi wani malami, to ƙaunan nan a ranar lahira sai ta zama kiyayya, sai ka tsine masa ya tsine maka, sai ka yi da na sanin sanin sa sai ya yi da na sanin sanin ka. Allah madaukin sarki ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu da dukkan bidiyoyi, ya kare mu daga dukkanin ayyuka na son zuciya. Manzo Allah ya ce a hirɗinku da fararrun al'amura, ku sani dukkan fararren al'amari bid'a ce, sannan kuma dukkanin bid'a bata ce, kuma dukkan bata a wuta take. Allah ka riskar da mu watan Ramadana, Allah ka taimaka mana akan azumtarsa da tsayuwa a cikin sa da dukkanin ayyukan alkhairi. Allah ka taimaka mana wajen nisanta ayyukan sabo. Allah madaukakin sarki ka isar da mu Ramadana kana mai yadda da mu. Allah madaukakin sarki ka isar da mu Ramadana ka sanya mu muna cikin marabbautan bayi. Allah kar ka samu cikin waɗanda za su yi asara ko wanda za a yi asarar su. Allah madaukakin sarki ka tabbatar da digadigan mu akan tabarki madaidaici. Allah madaukakin sarki ka nufe mu da tuba wanda yake na gaskiya. Allah madaukakin sarki ka tabbatar da imanin mu. Allah madaukakin sarki ka nesantar da mu daga dukkanin wata fitina ta rayuwa. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah wadaran mutumin da ya riski wata Ramadana tun daga farko har ƙarshe bai yi abin da za a gafarta masa ba. Idan ya shiga wuta kada Allah ya fito da shi. Allah madaukin sarki ka tsare mu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.